Don haka abin da muke sake waiwayo da maganar ita ce, shin ko a wannan ƙaryar da BBC ta yi cewa an yi faɗa da 'yan Shi'a da 'yan Salafiya, ko an kama wani ɗan Salafiya ya tafi ƙona gidan Ɗan Lami, hauka maganin ka Allah, ko an kama wani ɗan Salafiya ya je ƙona gidan Zakzaky, ko an kama wani ɗan Salafiya a wata makaranta daga cikin makarantun 'yan Shi'a, dan Allah idan an kama wannan ɗan Salafiya, kada a yafe mai, kada a raga mishi, a yi mishi doka abin da ta ce officially. Ba mu son gargajiya, ba mu son yafewa, ba mu son a ce a zauna sulhu. A yi mishi abin da doka ta ce wannan ɗan Salafiya. Abin da muke kira zuwa ga hukuma kenan, in dai hukumar ba tsoron 'yan Shi'a take ba. To a ƙarƙashin wannan muka kafu, kuma da wannan abu ya taso sai muka ce haka za mu tsaya. Ku tsaya ku kare mana masallatanmu da makarantunmu da gidajenmu. Duk inda wani ɗan Shi'a ya zo, to ku yi maganin shi. Allah ya kiyaye su, ba wanda ya zo. Mu kuma dama ba za mu je ba, don mu ba 'yan tsogala ba ne. Don haka ba abin da ya faru tsakanin mu da 'yan Shi'a a nan Zaria, ƙarya ce, zallar ƙarya. Babu ɗan Shi'an da ya bullo masallacinmu ko ƙwaya ɗaya, babu ɗan Shi'an da ya bullo gidajenmu. Mu kuma ba inda muka bulla wurarensu, kuma babu wani wuri inda muka haɗu aka buga. Don haka BBC, kin yi ƙarya, Allah ya tsine miki albarka, BBC London. Wannan shine bayanin da za mu yi ta wannan ɓangaren. To menene ya biyo baya sakamakon wannan ƙaryar da 'yan Shi'a suka laƙana wa BBC ta yi? Sai 'yan Shi'a suka cika gari da jita-jita. Sai aka zo aka gaya mana jita-jita, muka ce mu ba ma ɗaukan jita-jita, ba ma ɗaukan jita-jita. Daga cikin jita-jita shine su ma za su ɗauki fansa, su ma za su yi kaza, su ma za su yi kaza, su ma za suka cika gari da surutu. To wannan yana daga cikin munafuncin da suka shirya dama, in ku ba ku sani ba. Haka suka yi su Malam Ja'far a Kano, sai suka yi amfani da 'yan ɗariƙa a nan. Shine sai a zo a yi ƙarya a kanku. In aka yi ƙarya, sai kuma a je a yi ta yaɗa ta, sai ta zama jita-jita mai ƙarfi. Sai ku rikice daga yadda kuke tsarin karatunku, ku rikice daga yadda kuke komi naku. Shikenan sai a koma ku ake wa dariya. Su suna gefe guda, magana suka feso kawai, ko kuma sai kuka burkuce. Sai a ga kun yi nan rudududu, sai a ga ba abin da za mu canza. Don haka yau taronmu da muka ce za mu yi na buɗe makarantar Darul Hadisi a nan, sai da muka yi abinmu muka kira suna, ba abin da za mu canza. Karatunmu da muka ce tsaf, ba abin da za mu canza. Yanzu daga gobe in Allah so har zuwa kwanakin da za su biyo cikin mako, in ba tafiya ta kama ni ko wani uzuri ba, za mu yi karatu har zuwa ranar Alhamis insha Allah. Ba abin da zai canza daga abin da muka saba. To amma idan abin da suka faɗa ɗin gaskiya ne, cewa za su ɗauki matakin kashe wasu daga cikinmu da ƙona gidaje da makarantunmu da dukiyoyinmu, muna sauraron mu ga me zai biyo baya. Amma mu ba wawaye ba ne waɗanda kawai daga an yi irin wannan jita-jitar mu kuma sai mu tashi kafin a yi mana mu yi. Mu ba wawaye ba ne. Amma me zai biyo baya idan aka taɓa wani daga cikinmu? Me zai biyo bayan aka taɓa wata dukiya daga dukiyarmu, wata makaranta daga makarantunmu, gida daga cikin gidajenmu, wani abu na mallakarmu? Me zai biyo baya? Shine abin da zai biyo baya, kyakkyawar fatawa ce za mu yi isdarinta a kan jininsu ya halatta da dukiyarsu da komi nasu. 1804 ta Ɗan Fodiyo sai ta maimaita kanta. Shine Ɗan Fodiyo ma da ya zo yana karantarwa, haka su Yunfa da na Fata suka yi ta yaɗa jita-jita, aka yi ta yaɗa jita-jita, har ta kai jita-jitar ta zama da gaske. An ce me? Duk inda ga Ɗan Fodiyo a kashe shi, duk inda aka dukiyarsu a ƙona, duk inda aka ga mata da hijabi a wulaƙanta su. Aka yi ta yin waɗannan abubuwa. Ɗan Fodiyo da ya ga da gaske ne, to sai kaɗa kugen jihadi. Shine 1804, yau shekara 200 cif da ainihin biyar ko da huɗu. To mu ma dama manhajin Ɗan Fodiyo muke bi. Ɗan Fodiyo karantar da jama'a yake. Don haka da aka yi wannan yaƙi da Ɗan Fodiyo ya murƙushe su bayan shekara 3, 1807, sai Ɗan Fodiyo ya tara su Bello, ya ce musu, to dama mu fa ba yaƙi muka zo ba.
Mun zo muna karantar da jama'a ne aka tayar mana da yaƙi. Tun da aka tayar mana da yaƙi muka tashi muka kare kanmu, to mu koma mu ci gaba da karantar da jama'a. Don haka da suka ci gaba da karantar da jama'a, wannan abubuwan da suka faru ma ba su yi tasiri cikin rubuce-rubucensu ba. Ɗan Fodiyo bai canza salon rubutun shi ba, don bai kamata ya zama 'yan bid'a su rikita maka wurin karatu ba. Ka zo za ka karantar da Sahihul Bukhari, kullum ka bige kana cikin karatun hadisin, ka bar karatun hadisin, kai ta waɗannan maganganun, duk ka ɓata karatun naka. Ɗan Fodiyo bai yi wannan ba. Tun da aka tsaya aka yi wannan abin na shekara 3, Bello su ne manya-manyan 'yan jaridu, shi ya ruwaito mana duk hadisar da aka yi a cikin littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukurur. Bello shi ya ruwaito, amma Shehu bai taɓa cewa uffan ba, in banda kalmomin da ya muƙaddima a cikin littafin shi mai suna Nuru Zamani. Don haka 'yan Shi'a su ji wannan, gwamnati ta ji wannan, kuma duk wani mai saurare ya ji wannan. Mu ba mu ne muka yi faɗa da 'yan Shi'a ba, ba mu muka ƙona musu wannan wuri nasu ba. Su je su binciki waɗanda suka ƙona musu. Ba mu muka yi musu duk abin da aka yi ba, ba mu sani ba. Amma in suka yi gini akan wannan maganar, suka taɓa wani daga cikinmu, ko suka taɓa wata dukiyarmu, ko wata makarantarmu, ko masallacinmu, to billahi lazi la ilaha illa huwa, fitina za ta ɓalle wadda wallahi ta fi ƙarfin ta Niger Delta. Allah, kun ga dai Niger Delta yanzu ta zama out of control. Niger Delta yanzu ta fi ƙarfin gwamnatin 'Yar'adua. To fitinar da za ta ɓarke, don Niger Delta suna yi ne me? Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabili fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna. Duk 'yan Niger Delta in ka ware Asari Dokubo, Asari Dokubo ne kawai ya ce wai yana yin abin da yake yi saboda akwai tsirarun musulmi da aka danne su. Haka ni da shi ya gaya mini. Amma bayan nan duk sauran 'yan Niger Delta suna yin me? Suna yi ne tsakaninsu da kuɗi, don su samu kuɗi. Amma fa suna yi ne saboda kuɗi, amma sun shirya don su cimma manufarsu. Yau kwana 3 sai da CNN ta ɗauko, ko BBC World sai da ta ɗauko rahoto a kansu, both CNN da BBC. Lallai Niger Delta yanzu ta fi ƙarfin gwamnatin ƙasar nan. To babu shakka idan 'yan Shi'a suka taɓa wani daga cikinmu ko wata dukiyarmu a nan Zaria ko ba a nan Zaria ba, tabbas fitina za ta ɓarke wadda wallahi azimi ta fi ƙarfin gwamnati. Saboda haka 'yan Shi'a, ku je ku nemi waɗanda suka yi muku laifi, ko kuma munafunci dodo ne. Yawwa, ko dai ku kuka ƙona wurin naku, kamar yadda za mu zo mu ji. Ko kun san 'yan Shi'a ne suka kashe Husaini? 'Yan Shi'ar Aliyu ne, waɗanda suke bayan Aliyu a Waƙi'atul Jamal, su ne suka koma suka yanka Husaini. Za mu zo mu yi muku bayani insha Allah a yau ɗin nan, kuma ba wata rana ba. Suka kashe Husaini, sai suka dawo suka lankaya wa Yazid don a samu damar halatta jinin Yazid, a samu damar halatta zagin Yazid da shi da uban shi Muawiya da kakan shi Abu Sufiyana da Banu Umayya gaba ɗaya, su Sayyidina Usmanu. Wannan theory ai ko a shashance ka taɓa jin shi a ƙasar ɗin Ƙala Rawi, inda ya ce zai tafi ya faɗa kududdufin bayan gidan Nasiru Kabara ya kashe kanshi don ya jawa Nasiru Kabara bala'i. Wannan theory ne, philosophical theory ne wanda suke amfani da shi 'yan Shi'a. A Numan me ya faru? Numan ta jihar Adamawa, arniya ce, Reverend Father, wato malama ce mai wa'azin Kirista, sai ta cikin shege, ta yi rasa yadda za ta zubar da shi. Ciki ya girma ba ta fitowa. Ran nan abin duniya ya dame ta, sai ta ɗauki wuƙa sai ta limawa cikinta. Da ta limawa cikinta sai ta fito tsakar titi tana tambele. Sai ga mai ruwa, wani Bazamfare yana tura ruwa. Kawai sai ya ga mace mai ciki ga wuƙa a tsakiyar ciki, sai je rungume ta yana lafiya lafiya, sai ta ƙi magana. Danginta suna tahowa sai ta rinka nuna shi, tana nuna shi, sai ta kwanta ta mutu. Don haka sai zama a tarihance ta tafi free kenan.
Ba za a binciki cikin shege ba, kawai ga wani ya kashe ta, sai aka tashi aka ci gaba da kashe Hausawa da Musulmin garin Numan a jihar Adamawa. Ni ne ɗan jaridar da na je ne coverage ɗin wannan labaran keke da keke, na je na tattaro bayanan, ina nan da su a rubuce. Sai ran da na zo muku lacca akan arnan Adamawa, ai arnan Arewa, sannan zan ba ku document ɗin da research ɗin da ne a aikace. Ma'ana ta kashe kanta dan wa wani sharri, don wata buƙata ta biya. Sakamakon wannan abin aka rusa babban masallacin Juma'a wanda shekara 150 da ta wuce aka yi shi. Aka je aka samu can bayan kwatar gari, can inda angula yake taruwa, can aka ce an ba Musulmi su yi masallacin Juma'a. Wannan irin theory da 'yan Shi'a suke so su yi mana. Albani ya ce yanzu ya dawo Zaria, ya zo zai karantar da dangin shi zage-zage. Don haka ya ce ba shi da wani abu da ya fi mai muhimmanci game da karantarwa. To bari su haddasar da fitinar da za a ce duk waɗannan projects da duk waɗannan ayyuka da Albani yake lallai ta da fitina ne, sai a haɗa sai a yamutsa shi kenan, sai a ce an hana. To wallahi sai dai a yi tashin kiyama. Zaria, wallahi tallahi, Zakzaky arne sai dai ka batta yadda baka da kowa, wallahi sai dai ka batta. Arne baƙin ciki ya dame shi, ba shi da kowa a Zaria, 'yan iska yake ɗibowa daga garuruka. Saboda haka ya ji ana shirya abubuwan arziki a Zaria, shine za su zo su yi bala'in su isu isu, sai su ce 'yan salafiya ne. Ai mu ba 'yan daba ba ne. Ba wanda yake da record ɗinmu a duniya muna da rikici, babu. Duk inda muke a duniya ba wanda yake da record akan cewa muna rikici. Ba mata da fitina, karantar da mutane muke yi. Idan kai ɗan halal ne, ubanka malami ne, ka yi karatu, zo ka karantar mana. Ka zo ka buɗe littafin Shi'ar ka karantar, idan arnantakar da kake aƙida da ita ka ɗauka gaskiya ce. Amma sai ka zauna a ɗaka kana juya remote da waya kawai, kana ingizo 'yan ƙauye suna zuwa suna gallaban mutane. A yi awa 7 ana go-slow a Zaria, a yi awa 7 ana go-slow a Zaria. Fadar Sarkin Zazzau bata san wannan abin na cutar da Zaria ba? SSS na Zaria ba su san wannan ba? Jami'an tsaro, chairman na local government din Zaria da Sabon Gari duk ba san wannan ba? Duk sun sani, amma munafunci dodo ne, sun ja bakinsu sun yi shiru. Sannan zagin sahabban da ake kullowa ana yi, a zagi Abubakar da Umar da Usmanu. Shekarar da 'ya'yan cikin garin Zaria suka je suka samu Sarkin Zazzau suka gargaɗi akan bana in aka shigo cikin garin Zaria da zagin sahabbai, to sai dai a yi tashin kiyama. A wannan shekarar sai ba su shiga ba, sai suka yi kwana daga Babban Dodo. Kuma a wannan shekarar matsiyata, da yake Zakzaky matsoraci ne kamar farar kura, ba ambaci sunan kowa ba, sai ya juya musu ana cewa, "Allah ya tsine wa Umayyawa, Allah ya tsine wa Umayyawa." Shine lokacin Sarkin Zazzau ya kira mu ana wani meeting, sai tado da wannan magana. Da yake na san shi clan ɗin Katsinawa ne a cikin sarautar Zazzau, sai na ce mishi, kamar fa yanzu a haifi ɗa ne a nan ƙasar Zazzau, sai ce ya gano cewa Sarki Aminu ya yi zalunci, don haka sai ya zo yana cika titi da 'ya'yan zage-zage cewa za a wayan musu da kai a cika titi ana zagin Sarki Aminu. Sarki ya ce a haka ba za ta yiwu ba. Na ce to in ya ga haka ba za ta yiwu ba, za a tada rikici, sai ya ciko titi yana "Allah ya tsine wa Katsinawa, Allah ya tsine wa Katsinawa, Allah ya tsine wa Katsinawa." Har yanzu dai zagin yana komawa zuwa ga waɗancan da aka ƙi ambaci sunansu. To yanzu jahilcin da sarki yake fama da shi da fadawan shi ya kai a ce sarki bai san suwaye Umayyawa ba? Ma'ana bai san Bani Umayyad in the Islamic history in English written by the Yahud, Yahudawa da kansu da suka rubuta tarihin Musulunci suka gurɓata. Ai in sun zo ba sa ɓoye wannan sunan, suna cewa Bani Umayyad, Bani Umayyad. Yanzu sarki da shi da fadawan shi, waɗanda akwai ƙwararrun 'yan boko, ba su san me ake nufi da Banu Umayyad ba? Ake cika titunan Zaria ake zagin Banu Umayya, ake zagin Abubakar Siddiq da Umar Faruk, ake zagin Aisha da Hafsa, ake zagin Yazidu da Abu Sufiyana da Muawiya. Wannan addini ne?
These are provocative statements. Waɗannan kalmomi ne waɗanda suke harzina mutane. Mutanen ƙasar Zazzau a cike suke game da waɗannan mutane. Kuma a ɗauka mu Salafiya mu tattara inamu inamu mu fita daga cikin ƙasar Zazzau. Ni na tabbatar komai daren daɗewa wannan abin sai ya jawo yaƙi, yaƙi na zub da jini. Me yasa? Saboda ba zai yiwu a ce a nan arewacin Najeriya, a cikin garin Kaduna, a ce a sami 'yan arewa su taso daga tsakanin Borno da Kwara su zo duk shekara on the 15th of January su cika titunan Kaduna suna cewa Allah ya tsine wa Sardauna, Allah ya tsine wa Tafawa Balewa. Sai kuma a ce lallai waɗannan yara suna da 'yancin practicing arewancinsu. Yanzu abin da ake cewa wai suna da 'yancin practicing, wai wannan ai addini ne. Sarki wai sai ce wai an ce musu addini ne. Yanzu duk malaman da ke karatun Ashafa a fada sarki ba su gano maka cewa waɗannan sahabbai ake zagi ba? Duk karatun Ashafar da ake yi da azumi da tamsirin duk da ake yi, duk ba a gano ba? Saboda Allah, saboda Allah jama'a. Kuma ku SSS, dan Allah ba ku gano cewa waɗannan kalmomin za su harzana fitina a Zaria ba? Su fa in wata matsala ta kai ni wurinsu, su ne suke tado min da irin waɗannan maganganun wai don su ji ra'ayoyina. Ba da jima wannan ba fa, wata matsala ce ta faru a garin Makarfi. AC ya aiko, muka je da wanda matsalar ta same shi, muka zauna, sai shi AC ya bujuro da wannan matsalar, sai yake kawo wannan irin abin da 'yan Shi'a suke, ai ba wani abu ne. Haka SSS muka yi hira da su, su da kan za su kawo magana, sai su ce ai wannan zagi ne kawai, baya kari. Na ce ƙwarai da gaske, kamar ku ne SSS a je a wuce ƙofar ofishin nan naku ana cewa Allah ya tsine wa kwamishinan 'yan sanda, ko kuma ana Allah ya tsine wa 'yan sanda, Allah ya la'anci 'yan doka, Allah ya tsine wa 'yan sanda, Allah ya tsine wa 'yan doka, ana tuntsira gudi-gudi. Kowane ɗan industry ka ɗauko manyan shi a cikin industry ka buga mishi misali da wannan, zai amince? Ba zai amince ba. A cika titunan Kano ana cewa Allah ya tsine wa Nasir Kabara, wannan zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A cika titunan Zaria ana Allah ya tsine wa Sarki Aminu, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Abin da ake wa musulunci a ƙasar Zazzau da sauran ƙasashe ya fi haka muni. Ku bar titunan ku ana cewa Allah ya tsine wa Abubakar da Umar da Usmanu da Aisha da Hafsa, Allah ya tsine wa Yazidu hadda uban shi Muawiya, Allah ya tsine wa Muawiya hadda uban shi Abu Sufyana, Allah ya tsine wa Umayyawa. Wannan addini ne? SSS, kun ci amanar addini, kun ci amanar ƙasar Zazzau. Ba ku yi rahoto ba, ba sa ba da rahoto akan komi game da wannan. Wallahi kun ci amanar ƙasarku, saboda sanda fitinar za ta samu sakamakon wannan abin, wallahi za ta zama out of control, ba za a iya sarrafa ta ba. Domin wannan shekarar da na faɗa, 'yan cikin garin Zaria ne suka kumbura suka ce wallahi banan aka shigo sai an yi bala'i. Sannan me yasa waɗannan yaran da Zakzaky yake gayyatuwa, me yasa bai da irinsu a nan Zaria in shi malami ne? Me yasa sai yayo gayya daga garuruka? Ina matsayin da gwamnatin jihar Kaduna ta bashi, wai shine daraktan zaman lafiya, daraktan ɗagutu? To jama'a, munafinci dai dodo ne, kuma mai shi zai ci. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayan wannan sai fage na biyu wanda na sa mishi shigowar Shi'a Najeriya, ayyukansu da manufofinsu. Yaushe Shi'a ta shigo Najeriya? Waɗanne ayyuka suke yi don su cimma waɗanne manufofi?
Babu shakka babu tarihin Shi'a a Najeriya shekara 40 da ta wuce, babu wanda koda da zargi ake ce mishi ɗan Shi'a ko da zargi. Don haka zaka ga duk raddodi da Ɗan Fodiyo a cikin littafan shi, babu wuri ɗaya da zaka ji ya yi magana akan 'yan Shi'a, wanda kuwa babu wata biɗa da Ɗan Fodiyo bai kwankwatse ta a ƙasar Hausa ba, har sai da ya kai ya rubuta littafi Bayanul Bida'i Shaitaniyya allati ahdathaha an-nasu fil millatil Muhammadiyya, bayanin bidi'o'in shaiɗan waɗanda mutane suka jawo su a cikin addinin Annabi Muhammadu, ya ce a nan ƙasa Hausa. Amma Ɗan Fodiyo bai yi magana akan zagin sahabbai ba, don lokacin babu mai zagin sahabbai. Malam Abubakar Mahamudu Gumi bai yi magana akan masu zagin sahabbai ba, sai dai a cikin karatuttukan shi na Ashwa da cikin karatun Bukhari, wanda jimillar karatu ne. Don mai a lokacin mas'alar bata bayyana bayyanar da za a zo ana ainihin tare ta ana bayyana wa mutane ba. Mu da muka taso daga baya, mu ne matsalar ta tsatsafo a kan idonmu. To menene ya faru? Wannan tarihi ne wanda kowa ya san. 1956 aka samu ɗalibai masu kishin addinin Musulunci suka kafa ƙungiyar Muslim Student Society a ƙasar nan, wato wadda aka fi sani da MSS, wadda ayyukanta shine zaburar da matasa da ɗalibai maza da mata da ke cikin jami'o'i da polytechnics, har ya kai ayyukan MSS sun tsallako sun taho zuwa ga makarantun sakandare da makarantun firamare. Har aka zo a wani taro na ƙarshe da muka yi MSS yau shekara 2 ko 3 da ta wuce, taro na ƙasa, aka zo ana cewa to ai tunda an ce Muslim Student Society, kenan 'yan Islamiyya ma sun shigo ciki, don su ma student ne. Almajiri mai cewa ko ɗan ƙanzo shi ma ai student ne of knowledge. Kenan MSS ya kamata ta yi aiki akan waɗannan abubuwa. To babu shakka MSS ta yi iya ƙoƙarinta. Daga cikin hasana, kyakkyawan alheri na MSS shine kawo sanya hijabi da niƙabi, musamman a cikin ɗalibai 'yan mata a cikin tertiary institutions, manya-manyan cibiyoyin ilimi. To me ya faru a 1978 zuwa 79, lokacin da Khomeini ya kafa gwamnatin Shi'a a Iran? Sai MSS ta kafa tawaga akan aje a yi musu murna cewa sun kafa gwamnatin Musulunci, don a lokacin abin da aka ji kenan, saboda tafiya ce duk ta matasa waɗanda ba su nuna ba a rayuwa, ba su kuma nuna a karatu ba. Hasali ma babu malami a cikin tafiyar ko ƙwaya ɗaya. Wanda aka samu yana zuwa ɗaukar karatun Arba'una Hadith ko Riyadu Salihina, to shekul Islami ne shi a MSS. To haka tafiyar ta taho. Amma ina son ka gane, dab da wannan lokacin MSS alƙiblar ta tafi zuwa ga ƙasar Masar, aƙidar da su Hassanul Banna suke bi ta gwagwarmaya. A nan ne ake aiko da mujallun Ikhwanul Muslimuna akan cewa za a yi gwagwarmaya, za a kafa gwamnatin Musulunci. Don haka daga nan ne kalmar ta samo asali wadda ake cewa 'yan uwa musulmi, Ikhwanul Muslimuna, 'yan uwa musulmi. Daga nan ne asalin kalmar ta samo. To wannan tahowa da aka ainihin tafi ƙasar Iran aka taya gwamnatin Shi'a murna da tunanin cewa gwamnatin Musulunci ce. Malam Sa'idu Hawa ya bayyana wannan da ya rubuta wani littafi daga baya, ya ce mu ma sai daga baya al'amari ya bayyana gare mu. Sunan littafin nashi Hatta La Namdiya Ba'idan, karmi zarbabi da nisa. Domin da Sa'idu Hawa ɗan Ikhwanul Muslimuna ne, su ma sai suka karkata zuwa ga gwamnatin Iran. Ya ce da al'amari ya bayyana ashe kafirci ne a ciki, shine ya rubuta wannan littafi, ya ce don kada santsi ya jamu. To da tafiya ta tafiya, waɗanda aka tura suka wakilci MSS a lokacin akwai shi Ibrahim Zakzaky. A lokacin yana ɗaya daga cikin co-officials, wato manya-manyan jigajigan tafiyar MSS. Aka tura su suka je suka yi murna suka dawo. Da suka dawo sai suka zo suka ainihin zauna suka ba da labari ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Daga nan ne su ma Iraniyawa suka turo wakilai na su yi bangajiya da godiya da kuma neman ƙulla zumunci tsakanin MSS da su. Sai suka ce suna so a bayyana menene MSS ta Najeriya take buƙatar gwamnatin Iran te mata. Aliyu Tukur-Tukur, wanda shine limamin Tukur-Tukur na yanzu, yana ɗaya daga cikin spokespersons, wato wakilai na gabatar da jawabi a madadin MSS a lokacin.
Don me? Ya ƙware da iya magana da Hausa ne ko da Turanci. Ya miƙe ya jawabi, ya ce, to mu dai da kuka gan mu ɗalibai ne masu neman ilimi da yin gwagwarmaya, amma a bisa tunani irin na su Ɗan Fodiyo. Don haka muna da littafan Ɗan Fodiyo da muka tattala. Dama muna zaton za ku kawo mana irin wannan buƙatar, shine muke so ku buga mana littattafan, sai mu koma mu karanta, malamanmu su karantar da mu, sai mu zo mu yi juyin juya hali irin na su Ɗan Fodiyo. Sai Iraniyawa suka ce a'a, su gaskiya ba wannan suke so ba. Abin da suke so, MSS ta karɓi aƙidar Shi'a Ja'afariya Ithna Ashariya, a zo a yaɗa ta a Najeriya. Shine MSS suka ce a'a, idan aka yi haka za a karɓo rikicin da yake ba za a taɓa warware shi ba, balle a kai ga kafa gwamnatin musulunci. Don ka zo ka sami 'yan Islamiyya ka ce musu kunnensu Allah ne, idansu Allah ne, cibiyarsu ma Allah ce, sannan a ci gaba da alhadisul awwal, to akwai fitina, ba za su fahimce ka ba. Don haka suka ce ba za a, aka ce ba za a karɓi wannan maganar ba. Da aka ce ba za a karɓa ba, shikenan sai wakilan Iraniya suka tashi suka tafi. Sai Ibrahim Zakzaky ya lallaɓa shi kaɗai ya je signing wannan contract ɗin cewa shi zai wannan aikin, amma fa za su yi mai haƙuri cewa abin ba zai bayyana ba sai ya nuna a ƙarƙashin ƙasa tukuna. Shine a wannan lokacin ya je ya dawo. Yana dawowa, da yana runguma hannun shi yana sallah, sai dawo yana sakin hannu. Da aka tambaye sai ya ce ai dama Malikiya muke bi. Ashe arne ya karɓo Ja'afariya ne. Malikiya a fiƙihun cikin Ahlus Sunna, suna sakin hannu a sallah, amma ba Imamu Maliki ba. Imam Maliki bai taɓa sakin hannu a sallah ba. Malikiya ne kawai suke yi. To da yana rungumewa saboda da gwagwarmayar Brothers, gwagwarmayar Ikhwanul Muslimuna, suwaye jiggan malaman cikinta a nan Najeriya? Su ne su Aminu Dini. Aminu Dini shi bai shiga cikin harkar tsindin ba, don shi yana da tashi ƙungiyar, Jama'atu Da'awa a Suleimanu Crescent. Amma su ne malaman da ake ɗaukowa suna zuwa suna wa'azi. Aminu Dini kuma ya san sunna. Sakamakon haka sai ya zama fatoyin shi sun yi tasiri a cikin MSS. Don haka za ka ga da yawanci yankakken wando, gemu mai yawa, da ƙur'ani mai zip a aljihu, ana ta hadda da magogi a baki, duk sanda za a yi sallah sai an goga. Sunna zalla ake yi a cikin tafiyar MSS. Ya za ka dawo kai tsaye a ga ka fara sakin hannu? Sai aka ce ai Malikiya ce yake bi. A to da baka bin Malikiya ne ko ya aka? Sai ce ai wai ya gane cewa daga cikin abubuwan da ke kawo mana rikici a ƙasar shine saboda mun ɗauko wasu mazhabobi muna aiki da su waɗanda ba na Malikiya ba, don haka shi yanzu komi zai tsaya a Malikiya. Ashe zindiki Ja'afariya ce ya koma, ridda ya yi. Ja'afariya ba sa runguma hannu a sallah, su ba su faɗi irin yadda Malikiya suka faɗi ba. Malikiya cewa suka yi runguma hannu makaruhi ne. Ja'afariya ku cewa suka yi runguma hannu mubtilul lissalati, yana ɓata sallah ne. Karanta littafin Khomeini, Tahrirul Wasila, mujalladi na 1, shafi na 179. To kenan yanzu ya je ya ɗauko wannan kwangilar, sai ya zo ya fara yaɗa ta, ya zo ya fara yaɗa ta a daidai 1979 ɗin nan. A 1978 sai muka tafi Islamic Vocational Course, IVC. A ina? A Basawa Teachers College. Ita ce yanzu kai kasanta da cewa Federal Government Girls College, ga ta nan a Basawa. Basawa Teachers College a lokacin take. Sai muka tafi. Da muka tafi a wannan lokaci, sai wasu daga cikinmu sai suka fara cewa sun fara fahimta akwai Shi'a a cikin tafiyan nan. To a lokacin ne har Malam Aliyu Tukur-Tukur da kanshi yake musu cewa a'a, ba Shi'a ba ne, gwagwarmaya ce, Allahu Akbar. To haka aka taho, don duk zafin kai ne da ɗumin ƙirji, amma babu karatu. Saboda haka Shi'ar hatta sarrabo ta shigo, ba ma san Shi'a ba ce. Sai da aka sake tafiya wani taron MSS a GSS ta Funtuwa, to a nan ne fa abu ya fara kacaɓewa. To sai abubuwa suka fara bayyana, sai rikici ya fara. To tun daga wannan lokaci ne ya bayyana cewa Zakzaky ba Malikiya ike ba, Ja'afariya ya je ya ɗauko, amma ya ƙi ya bayyana. A daidai wannan lokaci tafiya ta fara tafiya, Wani shedanin ɗan nan Tudun Wada da ake kiran shi Sale Sani Zaria, shi kuma ya shigo shi'ar da gaske, shi a bayyanawa ike. A gabana ya sha zagin Zakzaky, a gabana ya sha Zakzaky, ya ce Zakzakin munafiki ne. Sai da tafiya ta tafiya, al'amarin Zakzaky ya fara ƙarfi a ƙarƙashin ƙasa. A 1995 su Aliyu Tukur-Tukur suka zo suka yi tawaye, su ne 'yan Tajdid da 'yan Kanawan nan da waye da suka yi tawaye. Ina nan a cikin masallacin Bayero University a lokacin suka yi wannan tawaye, suka tattali bulalai lafiyayyu, suka ce za su zane Zakzaky sakamakon cin amanarsu da yi. A gabana aka yi wannan. Zakzaky na cikin jawabi suka yi mai tambaya, ya zo zai musu wasa, da suka yi kukan kura suka yi kan shi. Don Allah ka je ka tambayi Malam Ilu, yana sai da kaset na Dr. Ahmad a wurin karatun Dr. Ahmad. Da ya kwashe Zakzaky sai ya gudu, sai ya hau kan manara can sama ya taka ta matakala. Me yasa na faɗi Malam Ilu? Malam Ilu shine ɗan agajin da ya tsaya a wurin har Zakzaky ya sauko, saboda gigi cewa Zakzaky ya sa aka kawo mishi roba ya yi fitsari na gigi cewa. Don Allah ku tambayi Malam Ilu. Lokacin 'yan shi'an da ke Zariya da suka waiga suka ganna a wurin, sai hankalinsu ya tashi, ta an yi shuka a idon makwarwa, labari zai isa Zariya kenan. Wallahi hankalinsu ya tashi. Haka wani yaro dan mangwarori ya faɗi, ya ce tun da suka ga Albani a wuri kuma al'amari ya ɓaci. Suka zo suka yi duk yadda za su danna labari, sai da na faɗi yaya aka yi, kuma shine yanzu nake sake faɗi. To jama'a, kun ji abin da ya faru. Da wannan harka ta faru, ana nan dama ni ne nake fitowa kai tsaye nake bayyana sharrin 'yan shi'a tun ina karantarwa a masallacin Cikaji, a wuraren tafsiri na da karatun Aƙidatu Tahawiya da wurin karatun Bukhari. Wannan abin ya nemi su ciwo. To sai gashi yanzu an samu matsala ta cikin gida, sun fito sun tona asirin Zakzaky. Zakzaky ya ɗauki kuɗi ya ba Yakubu na Katsina, ya tafi Iran. Yakubu na Katsina ya je ya gano abubuwa na shi'a, ya zo ya tona asiri, ya ce in dai magana cewa wai a karɓi shi'a ne a Najeriya, ya ce sai dai a ta rikici, irin rikicin da aka yi shekara 1400 wanda ba za a sulhunta ba. Ya ce saboda ya tabbatar da cewa irin wannan addinin da ya ga anai a Iran, to ba zai yiwu a karɓe shi a Najeriya ba. To gashi nan ku har yau fitina ake yi. Amma da yake Yakubu Katsina zindiki ne, bayan ya ga wannan gaskiyar, arnan sai ya ci gaba da bin Zakzaky a haka, har yanzu yana tare da Zakzaky. To me ya faru? Su Aliyu Tukur-Tukur da su Ahmad Shu'aibu su ake sa ran su fito su bayyana wa mutane hakikanin shi'a a karance, a ilmance, da kuma abubuwan da suka gani a wurin Zakzaky. Amma sai aka samu matsala. Matsala ita ce ba su karatun addini ba. Duk karatun dama Riyadu Salihina ne translation, Muwatta ce translation, ba a yi karatun addini ba. Rashin wannan sai yasa sai aka ji su tsit, sai suka koma sai suka zama 'yan siyasar addini, sai suka je suka mammakale a jikin gwamnan Zamfara, suka yi ta hayaniya, ana ba su kuɗi da kwangila, suna cewa su ne 'yan tajdid. Duk sai hayaniyarsu ta ƙare a nan. Sharrin shi'ar fa sai zan hakikatan ba za su iya yaɗa shi ba, don me? Babu karatu. Amma a wancan lokacin da suka yi mai tawaye, sai suka ce sun gano sharrin da ya saka su a ciki. Daga cikin sharrin, ya haɗa su faɗa da duk inda malami yake, don kar su ga wani malami da gashi balle su je su yi karatu a wurin shi. Aliyu Tukur-Tukur da kanshi, kaset ɗin yana nan a anguwarsu yayi, yake cewa don haka kowa ya je sulhunta da malamin anguwarsu, ya je ya koyi karatu. Su da kansu a lokacin su Aliyu Tukur-Tukur suka kawo mini barnamaji ɗinsu, ga abin da za su koya a ilimin hadisi, ga abin da za su koya a usulul fiqh, lughal arabiyya, kaza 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 kaza. Na ce musu wannan abu ne mai kyau, amma wa zai koyar da ku? Ku ba ku karatu ba. Zafin kai bai mai da kai malami. Dan kana dan zafin kai a shi'a, ka tuba ka zama Ahlus sunna, yanzu zaka koma ne ground zero. Zaka koma ne baka san komai ba, a fara koya maka alu an baki wauzal bara baguje alu lallan haƙuri. Haka za a koma ana koya maka har ka iya. In Allah ya taimake ka ka ɗauki hannu, to ka ɗauka. Sai zama a duk cikin waɗannan da suka yi tawaye, guda ɗaya ne ya karatu, shine Aminu Daurawa. A lokacin Aminu Daurawa yaro ne ɗan ƙarami, bai wuce shekara 22 ba zuwa 23. Duk da wannan hayaniyar shi yana zuwa wurin malaman soro yana karatu. Don haka duk cikin tafiyar tasu Har zuwa yanzu tashi ce kawai ta kyau. Duk su sun yi shiru saboda me? Ba su yi karatu ba. To abin da ke tawa Zakzaky hankali, yaya kuma ga Albani da ya san sirrin Zakzaky, har ɗakin uwar Zakzaky na sani jama'a. Ƙarewa sanin Zakzaky kenan. Na san Zakzaky kunhan wa kunhan. Ba wai sani ne irin sanin shanu ba. Na san shi sani na haƙiƙa. To abin da ke ɓata mishi rai, ya za a yi a ce ga wani wanda ya san shi a Zaria ya tsuro? Kuma duk inda muka je wa'azi aka yi mana tambaya, ba tare da tsoro ba sai mun yi bayani a kai. To wannan abin sai ta mishi da hankali. To amma sai hankalin shi ya kwanta, na tafi Yola karatu. Su ne sai suka kimsa 'yan ɗariƙa cewa ai asiri suka yi mini, na gudu na bar garin ne, ba zan dawo ba. Wannan shine abin da suka kimsa 'yan ɗariƙa. To ana nan sai gashi na yi graduating with the flying colors. To na ce na dawo kuma Zaria, na ce kuma na dawo. To yanzu ba fita, in ka gan mu Zaria sai dai mu je mu aiki mu dawo wani wurin, ko mu je mu wa'azi mu dawo. To yanzu mun zo mun shirya da'awa, shine ake so a ce ai faɗa ya kece tsakanin su Albani da su Zakzaky. To a gidan ubanwa? A wanne masallaci? A wanne fili? A ina aka yi wannan faɗan? Jama'a kun ji. Don haka a nan munafincin da Zakzaky ya shirya, Albani ya san sirrin wannan munafincin yana faɗi. To shine kullum ake neman ya za a ce akwai fitina, ya za a ce akwai kaza, yaya kaza. To lallai in dai munafincin Zakzaky ne, yanzu muka fara bayyanawa insha Allahu. Lallai yanzu muka fara bayyanawa. Da haka 'yan Shi'a, duk wani makirci naku da wani shiri naku, Allah ya tsine muku albarka in kuka rage ƙwaya ɗaya. Ba abin da za mu rage sai mun bayyana kafircin ku ƙarara, babu abin da za mu rage. Shi yasa ni ne ne hosting ɗin website wanda yau a duniya babu kamar shi game da bayyana duk abin da ya shafi 'yan Shi'a. In za ku sa wannan daga cikin laifin da ne muku internationally, ku saka shi. Shine fnoor.com, faisalunur.com. Wajen shafi miliyan 5 muka zuba na abin da ya shafi Shi'a, littattafai da aka yi musu, duk wani littafi da aka yi raddi mun riga mun saka shi. Duk wata muƙabala da aka yi ta murya ko ta bidiyo tana nan, duk mun saka ta akan website. Ni ne ne wannan aikin, ku saka wannan na daga cikin zunubin da ne muku. Amma ku sani da cewa ba za a ƙyale ku ba. Zakzaky, ba za mu ƙyale ka ka ci amanar 'ya'yan zage-zage ba, ba za mu baka ka ci amanar MSS ba, ba za mu baka ka ci amanar duk waɗanda kake son ka ci amana ba. Sai mun bayyana, kuma sai Allah ya tofa albarka a cikin abin da muke bayyanawa. Iran ce ke aiko maka da kuɗi, tara maka kuɗi suke, har gidajen suke siyarwa, suna ainihin baka kuɗin don kai da'awa. Amma ga da'awan nan ta kasa motsa ko ina. Amma mu mune da'awan ne. An ji ne na zo na fara karantar da Sahihul Bukhari, tiryan tiryan gari ya ɗauka, ana karatu, ana karatu. To a ɓata mai suna, ai tarnishing imaging shi. To shine wai yanzu ma an ji an ce ai ya zo yanzu ya ce karantar da mutane zai kawai. Shine sai a ce to ai ana ma kusan implication ɗin wannan maganar ba. Jama'ar musulmi, wannan shine kasan na farko. Za mu saka kasan na biyu insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna magana ne kai tsaye daga Markazu Salafiya number 46 Maja Road, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 16 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da ɗaya, wato 11 ga watan Januwari shekara ta 2009. Wannan shine kasan na biyu daga cikin kasusuwan da muka sa wa taken "Munafunci dodo ne, yakan ci mai yin shi". Sakamakon ƙarya da 'yan Shi'a suka haɗa kai da tashar BBC London suka yi mana mu Salafiyan Zaria cewa wai mun yi faɗa da 'yan Shi'a. Mu kuma muka ce ƙarya ne. A ina aka yi faɗan? Mu dai ba a masallatanmu ba, mu ba a gidajenmu ba, mu ba mu je wurinsu ba, mu ba mu san a ina aka yi faɗan ba. Amma sai tashar talbijin ta Zaria ta nuna cewa a faɗan an yi shi ne tsakanin 'yan Shi'a mabiya Zakzaky da suka fito zanga-zanga da kuma Sarkin Zazzau da ya fito zai tafi security meeting a Kaduna, suka hana shi wucewa. Fadawa suka fito suka ba su kashi, suka tarwatsa na tarwatsawa, sarki ya wuce. 'Yan Shi'a suka bubbugi motar, ƙarshe suka kwankwatsa ta. Shine waɗannan da suka rage na bayan suka fito suka harzuka jama'ar da ke kewayen wurin da ake kira Babban Dodo, kuma ya yi daidai da inda 'yan Shi'a ke buga jarida a gidan wani Ɗan Lami, hauka maganin ki Allah. Kirarin da 'yan tajididi suke mishi kenan, Ɗan Lami, hauka maganin ki Allah. To a nan gidan shi suka ƙona wannan gida, suka kuma ainihin ƙona mota. Wannan shine abin da mu muka gani a tashar talabijin. Mu muna nan zaune muna ci gaba da karatuttukan mu, muna yawon mu ko ina a cikin gari, ba mu ma san me yake faruwa ba. A can cikin ƙwaryar garin Zaria ne aka yi wannan abin, amma sai ga tashar BBC London ta yi ƙarya. Allah ya tsine wa tashar BBC London albarka. Allah ya watsa ta, Allah ya saukar mata da gurnet daga sama da ƙasa. Allah ya sa mala'ika Jibril ya sauke fuffuken shi a kanta. Tashar BBC, kun ci amana, kun yi wa salafiya ƙarya, za mu yi ta tsine muku albarka sai kun tuba. Allah ya watsa ku. Saboda haka me biyo baya? Da muka ji wannan magana sai muka ce a ƙarya ne, mu dai ba da mu aka yi faɗa ba. Hasali ma mu ba mu ma san me ake ciki ba, ba don mu gani a tashar talabijin ba. Amma a fito a dai faɗi gaskiya. To kuma gaskiya gashi nan tashar talabijin ta Zaria ta faɗi. To amma sai muka ji 'yan Shi'a wai na cewa a gari wai mu muka yi musu kuma za su ɗauki fansa. Sai muka ce to muna jiran mu ji irin fansar da za su ɗauka. Sun ce za su kashe wasu daga cikinmu, za su ƙona gidaje da motoci, za su ƙona ainihin makarantu da masallatai. Muka ce to muna jira, mu ba 'yan aiki da jita-jita ba ne, ma'ana ba za mu tashi mai wani reacting ba. We will not allow them to touch our button. Ma'ana ba za mu ƙyale su su mai da mu wawaye ba. Ma'ana su yi kalma mu kuma mu tashi mu yi aiki, sai mu zama mu ne wawaye kenan. Muna jiran mu ga me za su yi. To muka ce in suka yi, to a lokacin za mu yi declaring jihadi a kansu, kuma a lokacin Zaria za ta rikice, rikicin da tun da aka yi ƙasar Zazzau ba a taɓa gani ba, domin wani abin alheri ba a taɓa yaƙi a ƙasar Zazzau ba ko lokacin Ɗan Fodiyo. Don mu sarkinmu mutumin kirki ne, mummuni, bawan Allah, malami. Don haka shi ya dawo da Ɗan Fodiyo tun ma kafin ya ga da'awar Ɗan Fodiyo. Domin me? Domin ya riga ya san Ƙur'ani, ya san hadisi. Sarkin Zazzau Jatau kenan, bawan Allah, Allah gafarta mishi. To kenan ashe yanzu kamar yadda tarihin Musulunci ya bayyana, duk inda Shi'a suka shiga sai sun haifar da yaƙi. To abin da suke so su haifar kenan. Sun haifar da mugun yaƙi a Sokoto, wanda ya zama Sarkin Musulmi da kanshi ya sa kayan sojoji, ya hau igwa, ya je rugurguza gidansu. Ba don komi ba, saboda me? Saboda a gusar da fitinarsu. 'Yan Shi'a sun haifar da yaƙi a Kano, 'yan Shi'a sun haifar da yaƙi a Jalingo, 'yan Shi'a sun haifar da yaƙi a wurare masu ɗimbin yawa a ƙasar nan. Wannan don ya gaskata kamar yadda ya gaskata a cikin tarihinsu a sauran ƙasashe. Ka karanta littafin Shammul Awarid fi Zammin Rawafid na Ashekul Imam Mulla Aliyun Alƙari, ka ji irin jinin da aka zubar lokacin da suka kashe musulmi a ƙasar Iran domin su kafa ainihin gwamnatin Safawiyya. Da suka kafa wannan gwamnatin kuma ta je ta ainihin kashe alhazai a wannan shekara. A wannan shekara sai da aka rufe Ka'aba kamar kwanaki 6, ba a ɗawafi, ba a sallah. Sun je sun jika jinin alhazai da Ka'aba. Ka karanta littafin Shammul Awarid fi Zammin Rawafid.
In baka same shi ba, za mu fito da shi gobe goben nan, sai a yi maka photostat insha Allah. Ku tuna mana. Kenan yanzu abin da 'yan Shi'a suke so su kawo kenan, domin ba za ka zo ka ƙaƙabo wa mutane addinin da ba su yarda da shi ba, ka ce kuma za ka yi aiki da ƙartin ƙauye da ƙarfi da yaji, sai ka sa mutanen garinku sun daina addinin da suke yi na ilimi, su koma naka na jahilci. To ko mutanen garinku ba za su sallama ba. Lallai in 'yan Shi'a suka taɓa wani daga cikin 'yan Salafiya, to lallai za mu hayya alal jihadi a kansu. Kuma ina faɗin wannan maganar, kada wani SSS ce zai zo ya kira ni, kada wani sarkin gargajiya ko wani fitsararre ya ce zai kira ni, domin ba cewa muka za mu yi komi ba, karatunmu za mu ci gaba da yi, kuma za mu ci gaba da yawon mu normal. Haka nake yawo na a motata ni kaɗai, in je duk inda zan je, ba abin da ya shafe ni. Haka kuma muke ko ina, rayuwarmu za ta ci gaba normal. Ba za mu tashi ba kawai saboda sun yi wannan maganar mu zama duk inda za mu tafi buru tututututu. A'a, ba abin da za mu canza. Muna nan muna jira menene zai biyo baya. Duk wanda aka taba daga cikinmu, ko gida, ko dukiya, ko makaranta, ko masallaci, wannan babu raba ɗaya biyu, to abin da zai biyo baya shine hayya alal jihad. Iyakarta kenan. Don mu ba da mu kuke faɗa ba. Ku je ku huce a kan fadawan Sarkin Zazzau, su suka ba ku kashi, da su kuke faɗa. In ba haka ba, ku je ku tattaro 'yan anguwar su Ɗan Lami, hauka maganin ki Allah. Waɗanda fadawan suka sa suka ƙona mishi gida, ku je ku tattaro su, 'yan ɗariƙa ne da 'yan al'ada, 'yan uwanku ne, iyayenku ne, su suka haife ku. Ku je ku yi yaƙin da su. Amma mu ba abin da ya haɗa mu da ku, domin mu mun riga muna masallacin, muna makarantar mu. Masallacin ba masallacin ƙungiya ba ne, ba na sarkin gargajiya ba ne, babu sarkin da ya naɗa mu limanci, ba abin da ya shafe mu da wani. Muna cin gashin kanmu ne, muna addinin mu, ba ruwanmu da kowa. In ka girmama kanka, ka ja bakinka gefe guda, sai mu zauna mai mutunci da kai. Ba ɗariƙa ba, ko Tijjani ne yau ya dawo duniya, ba ruwanmu da shi. Mu gaisa ya gaisa, ya je ta Tijjanin shi, mai ta ƙur'aninmu. Ya gata kenan. To amma ka ce lallai duk yadda za ka yi wai sai ka lankwaya an yi faɗa da mu, faɗa da mu ba shi da daɗi. Domin kai in ka ɗauka faɗan in ta rikice, za ka je ka nemo dattawan gari ne, za ka je ka nemo wane da wane ne su zo su wuce maka gaba. Kai fa ba kaza ba ne, kai ba kaza ba ne, kai ba kaza ba ne. To mu kuma in ta rikice, abin zai zama jihadi ne, addini ne. Don haka mu ba 'yan iska ba ne, mun zo mu karantar da mutane ne. Kuma inda fitina muka tashi jama'a, ni ɗan Muciya ne wa walidin wa ma walada. Za mu iya tada fitinar da za ta fi ƙarfin kowa a garin nan, amma a tarihinmu babu wanda zai ce mun taɓa fitina. Ku je ku bincika, duk wanda ya ce mun taɓa faɗa da shi a Muciya, ya zo ya gabatar da kanshi. Tun ina yaro ba ruwana da kowa, amma karatuna nake. Sallah kuma in na tashi ba zan yi irin wadda ubanka ko ubana ya gada ba, zan yi irin wadda Annabi ya kawo ni. Za ka mutu ko za ka yi rai, ba ruwana da kai. Masallaci masallaci nawa ne. Ban je masallacinka na yi sallar dunkula hannu ba ko sallar jilsatul istiraha, balle ka ce an tsogale ka faɗa. Ba mu da matsala da kowa a Zaria. Da haka 'yan uwanmu da ke nesa waɗanda suka zama on their mark, suna jiran su ji an taɓa musu shigo Zaria, wallahi ƙarya ne, ba wanda ya taɓa mu, ba a faɗa da mu. Ku ci gaba da harkar ku, komi da komi, ku ci gaba da kasuwancinku, ku ci gaba da ayyukanku, lafiya lau muke. Don haka muka yi wannan ƙasar don a yaɗa shi ko ina. Amma idan aka taɓa mu, to a nan ne muka ce hayya alal jihad, to za a buɗe ƙofofin Zaria, kowa ya shigo. A nan ne lallai yadda aka ce an ji ana hayya alal jihad, to lallai ran nan za a hayya alal jihad bil haƙƙi, da gaskiya. Iyakar magana kenan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kasusuwan kaset ɗin da ya wuce a baya, waɗannan bayanan muka yi, sannan muka bayyana cin amanar da Zakzaky ya so ya yi wa ƙasa ta hanyar ɗaliban makaranta, wadda tabbas wallahi Zakzaky ya ci riba da yawa akan wannan cin amanar.
Domin ɗalibai guda 86 waɗanda ke sciences da social sciences tsakanin ABU Main Campus da ABU Kongo, Zakzaky ya sa su suka bar karatun boko akan cewa karatun kafirci ne. Shi kuma la'ananne ya zauna ya ƙarasa, ya ce aikin gwamnati kafirci ne. Shi kuma ya karɓi aikin gwamnati, aka ba shi darakta a wurin Makarfi, gwamnatin ɗagutu. Yana cin albashin ɗagutu, ya yaudari 'ya'yan jama'a. Sannan 'ya'yan shi ina suke makaranta? A nan a Zaria, a makarantar arniya Antigres da makarantar arniya Theresa Boya. Duk makarantun 'ya'yan musulmi da aka buɗe a cikin garin Zaria inda aka haife shi, bai yadda da su ba. Gwamma ya kai wa Kirista Theresa Boya da kuma Antigres, a nan 'ya'yan shi suke karatu. Don haka wannan cin amanar, to sai aka samu muna da yawa da muka san wannan cin amanar, amma sai ya zama yawanmu da muka san wannan cin amanar, 'yan kaɗan ne cikinmu suka yi karatu. Don haka sauran duk sun kwanta dama, suna nan sun yi shiru. Sai dai sun gan su ce, "Kai, akramakallah, Allah ya saka da alheri." In ce, "Kai ba za ka fito kai jawabi ba?" "To ai tunda kuna yi kun wakilce mu." Ce, "A'a, ba fardu kifaya ba ne, fardu ain ne." Don gubar da Zakzaky yake fesawa fardu ain ne, kowa ya tashi ya kare al'ummar da ke kusa da shi da gwargwadon ikon shi. In ba haka ba, batar da 'ya'yan jama'a yake yi. Ci bayan da ya jawa ƙasar Zazzau da Najeriya ta Arewa game da harkar ilimi na boko, har yanzu jama'a ba a cike wannan gurbin ba. Electrical electronics engineers guda nawa yasa suna 200 level? A lokacin ana cewa part 1, part 2, part 3. Wani yana saura shekara ɗaya ko biyu zai fita, ya ce kafirci ne. Wani yana karanta medicine, aikin likitanci, ya ce kafirci ne, ya koma kasuwar Sabon Gari yana yawo da yar jaka yana yin yankan farce, wai wannan ce sana'ar Allah. Shine aka zo aka samu wani zindiki daga cikin yaran shi, gashi nan a Maiduguri yanzu, Muhammad Yusuf, ya ce fa ya bar Shi'a, amma zindikin ya taso da wannan aƙidar. Shi ma yana nan yana batar da mutane. Sai ya gama batar da mutane kakaf, sannan shi ma sai dawo ya ce ya yi kuskure saboda mai 'ya'yan shi sun taso. Shi ma Zakzaky haka yi sanda bai da kowa a lokacin, sai ya tabbatar cewa boko kafirci ne. To da ya dubi waɗannan 'ya'yan su taso ba su yi karatun boko ba, shi fa da bokon di yake wannan hayaniyar, ba wata makala da zai iya rubuta da Larabci. To yanzu in ba su yi boko ba, nan gaba shi da yake so abin ya zama gado, ya za su yi kenan? Sai reversing fatawar, sai ya ce to ai wancan lokacin larura ce, ya yi kuskure. Shine lokacin su Ahmad Shu'aibu din suka kafa Tajdid 1995 a Kano, suka tara bulala, suka ce to lallai zai gane ya yi kuskure don za su zane shi. Duk tsimangiyar da ke kewaye a jikin bishiyoyin masallacin BUK Old Campus sai da suka cire ta. A gabana aka yi, tun ƙarfe 6 na asuba ina masallacin a garin na kwana. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan cin amanar za mu ja baki mu yi shiru? Ba za mu ja baki mu yi shiru ba. Ba za mu ja baki mu yi shiru ba. To lallai ne mun yi waɗannan bayanan. To yanzu wacce manufofi suke so su cimma? Daga cikin ayyukansu shine canza addinin mutanen Najeriya zuwa ga Musulunci, zuwa ga Shi'anci, daga Musulunci zuwa ga Shi'anci. Don haka yau 'yan Najeriya guda nawa ne waɗanda suke bin Zakzaky? Sun daina yin sallah, sun koma sun zama mazinata,